Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin kaddara kashi na 11. Ya saki murmushi yana ƙoƙarin shiga toilet ɗin, ya ce, "Akwai enough space a toilet ɗin nan, why not me squatting?" Ya kashe mata ido ɗaya shige ciki abinsa. Ƙarfe 8 suka kammala shirin su. Nasir ya yi mata ban kwana ya shige motarsa. Direba ya ja shi suka fita. Wurin mota ta nufa a parking space. Hango Najib ta yi a ciki ya yi kwanciyarsa a ciki seat ɗin baya. Kwankwasa windon ta yi. Najib ya miƙe da sauri, yana ganin ita ce ya haɗa rai ya fito daga motar, fuskar sa a ɗaure. Kam ganin yanayin fuskar Najib ya sa Sabra ta ce da murya mai nuna kula, "Brother in-law, hope all is fine. Irin wannan cin magani haka?" Gyara tsayuwarsa Najib yayi ya ce, "Haba sister in-law, kin san tun yaushe nake a nan waje ina jiran ki kuwa? It is now 8 a.m. fa, kuma gashi yau muna da wannan witch in morning period." Murmushi Safra ta yi haɗe da ƙoƙarin buɗe ƙofar motar za ta shige. Wato ma ƙawar tawa ita ce witch ɗin ko Najib? Najib ya zagaya shi ma yana ƙoƙarin shiga mota ya ce, "That's the name the past SS3 suka bata as she so mean. Wallahi kullum ta shigo sai ta ba wa mutane class work, gaba ɗaya class ɗinmu sun tsane ta." Safra ta yi murmushi, "Mu je dai Najib, kafin daga ni har kai ɗin mu shiga matsalar tare." Har sun kai bakin gate ɗin gidan kenan sai mai gadi na niyyar buɗe musu gate ɗin suka ga Nasir ya shigo cikin gidan. Da gani ya yi mantuwa ne. Daga Safra ɗin har Najib ɗin sai da cikin su ya murɗa. Intestine sun yi suka yi somersault saboda ba su yi tsammanin ganin sa ba at all. Juyawa suka yi suka kalli juna a tare. Kafin su yi wani yunkurin su yin komai, Nasir ya ƙaraso wurin su da mamaki sosai. Ya ƙarasa wurin motar ya kalli Najib fuska ba walwala. Yadda ya shigo fuskar sa da annuri a take ta canza. Kallon Najib yayi da mamaki ya ce, "Parrot Carrot, me kake yi a nan by this time, huh?" Da ƙyar Najib ya haɗa wani yawu kut ya yi murmushin yaƙe yana wuki-wuki da idanunsa. Safra ta kalle sa ya yi mata fuskar "Please save me." Cikin sauri Safra ta kama kafarta ta yi ƙara, "Ouch, ouch." Da sauri Nasir ya zagayo shashenta, damuwa sosai a fuskarsa ya ce, "Baby, har yanzu kafar bata daina ciwo ba ne?" Shagwaɓe fuska Safra ta yi ta ce, "Tana ɗan min ciwo kaɗan kaɗan." Rolling idonsa Nasir ya ce, "I told you kada ki je wani aiki yau, you shall at least rest today." But no, but no, insist sai kin je. Kallon Najib ta yi da gefen idonta ya yi mata thumbs up. Ta kalli Nasir ta ce, "Shi yasa ai na kira mami aka turo min Najib dan ya rinka kai ni." Nasir zai yi magana kenan wayarsa ta yi ringing. Ta kiya kawai ya ce ya fice cikin saurinsa yana ɗaga mata hannu. Lumfashi suka saki a tare kafin nan Najib ya ja motar suka fice. Bayan sun tashi daga school, a wani restaurant Sanjuma Najib ya yi parking ya juyo ya kalli Safura yana cewa, "Zan siya wa mami da anti masa." Kaɗa masa kai kawai Safura ta yi kafin nan ta ɗauko wayarta daga cikin handbag ɗinta. Nasir ta yi wa text akan tana so ta je gida ta gaida iyayenta. Tana kammala typing ɗin ta saki murmushi ta ɗaga wayarta ta ɗauki selfie a Snapchat ta saka, "Missing my n love." Tana cikin jera reply ɗinsa Najib ya ƙaraso wurin motar ɗauke da ledoji guda biyu a hannunsa. Ya buɗe ya shiga motar yana cewa, "Sister in-law, idan kika yi tasting ɗin masan restaurant ɗin nan ko sai kin yi tunanin ko a Bauchi kike." Sabra na shirin yin magana ta ji reply ɗin Nasir ya shigo wayarta. A zage ta ɗauki wayar don ta yi missing ɗin Hajja sosai, har ma amma ta yi missing ɗin tsage tsangwamarta. "Kada ki ji ko ina. I will be coming back home early, sai mu je tare. I also miss and miss delicious." "What?" Ta fara ta faɗa da tsawa. Kallonta Najib yayi a firgice yana ƙoƙarin yi wa mota key. "Mai ya faru?" ya tambaya so shi conscious. Kallon shi Safra ta yi idanunta tamkar za su zazzago. Yanzu ya za su yi kenan? What are we going to do? Haba Bena, ki yi sauri mana, we running late fa. Nasir da ke falo a tsaye sanye da manyan kaya, shadda fara ƙal ta yi masa kyau ƙwarai da gaske, ke kwala Safra kira da ke ɗakinta. Da gani dai har an shirya fitan ne zuwa gidan su Bena. "Oh my world," Safra da ke bakin ƙofa ke faɗin haka. Sanye take cikin atamfar riga da skirt, sun amshe ta sosai. Damtsan hannayenta ta yi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ƙarasa falon. Nasir ta iske a tsaye sai wurna key ɗin mota yake yi yana wasa da shi, gaba ɗaya hankalinsa a kwance yake. Safra na ƙarasa wurinsa ya kalli fuskar ta, seems akwai abin da ke damunta tunda ta dawo aiki, ya lura da hakan. Rolling idanunsa ya yi haɗe da murmusawa cike da nishaɗi. Zama ya a sofa ya yi crossing ɗin kafafunsa ya ɗago da kansa ya kalli Safra, but still hankalinta kamar baya a jikinta sai murza fingers ɗinta take yi. "Bena," ya kira sunanta da tsawa. A firgice ta juya sashen da yake ɗazun a tsaye ta ce, "Na'am."
Amma sai ta ga wayan ba Nasir ba alamar sa a wajen. Ware ido ta yi a tsorace, "Subhanallah, ina kuma Nasir ya tafi?" Nasir da ke a zaune ya kwashe da dariya. Safara ta sake juya a tsorace, sai ganinsa ta yi a zaune yana kwasar dariya abinsa. Daura fuska ta yi ta karasa wajensa, "Haba Nasir, it is not funny fa at all." Ta kaiwa kafadarsa duka, "You shall scat me for no reason." Tana ɗayan hannunsa ta dafe ƙirjinta. Hannun da ta saka za ta duke sa ya riko da ƙarfi ya jawo ta jikinsa. Fuska tana dab da tashi suka shiga kallon juna cikin idanuwansu na wasu 'yan daƙiƙai. A hankali Nasir ya motsa bakinsa ya ce, "Bena, what is bothering you, huh?" Sauke idanunta ta yi a ƙasa ta girgiza masa kanta, "Ba komai, I'm perfectly okay." Girgiza kai shi ma ya yi ya ce, "If you are worried about my health, to ki ma daina. Jiya na je wurin doctor kuma ya sanar min kamar yadda suka faɗa before, nan da wata 3 I will be fully okay. Na yi ƙasa na yi masa maganar dreams ɗin da nake yi da ke. He said komai will be alright by time." Sai da gaban Safra ya faɗi ras. Da sauri ta ɗago da earbuds ɗinta ta ƙurawa Nasir ido tana kallo. Murmushi ya saki ya kai mata sumba a kumatunta. "Ki daina saka tunani a ranki, please." Hawaye ne kawai suka sulala kan kumatunta masu ɗumi. Da sauri Nasir ya kalli cikin idanunta, hannayenta ta ɗago a hankali suna ɗan shaking, ta shafa gefen fuskarsa, lip ɗinta na rawa a hankali ta furta, "I love you so much, Nasir, please kada ka guje ni, kada ka rabu da ni." Murmushi Nasir yayi ya rungume ta tsama jikinsa. "Don't worry baby, I promise you that I will never leave you, so stop being childhood." Ya sa hannu ya ɗago da fuskarta ya share mata hawaye da ke kumatunta. "Kin gani ko? You have spoiled your makeup." Miƙewa ta yi, shi ma ya miƙe, hannayensu suka sarƙe da na juna kafin nan suka fice. Gidan mami, mahaifiyar Bena. Sun yi fakin motar su a cikin compound ɗin gidan, babban gaske ne. Fitowa suka yi a tare, kallon juna suka yi, suka sakar wa juna murmushi. Ƙofar main house ɗin suka nufa. Safura dai gaban ta faɗuwa kawai yake yi. Ƙofar a buɗe ma take, da sallama suka shige ciki. A wani faffaɗan tsakar gida suka tsinci kansu. Sallama suka sake yi amma shiru, ba a amsa musu ba. Juyowar Nasir yayi ya ce, "Kin kuwa kira Ammi kin tambaye ta ko tana gida?" Wiki wiki da ido Safura ta yi, ta ɗan saki murmushin yaƙe ta ce, "Na kira ta baya shiga ne." Suna maganar ne suna idasa shigewa cikin gidan. A mamakin su sai ganin wata kyakkyawar budurwa suka yi a duke tana wanki. Safura ba ƙaramin mamaki ta yi ba, duk wannan sallama da Nasir ke ta kwaɗawa ashe akwai mutum amma aka yi shiru. "Don't judge this fast, Safura. Safura, kika sani ko kurma ce ba ta ji?" Laila, Laila new character. Laila ce, "Laila, wai ba kya ji ne ana ta sallama?" Ammi da ke ƙarasowa tsakar gidan ke faɗin haka. Dattijiyar mata da ba za ta wuce shekaru 51, sanye take cikin riga da zani na jar atamfa. Dago da kai wannan budurwar ta yi, "Masha Allah, gaskiya Allah ya yi halitta a nan." Fara ce sosai mai manyan idanuwa da matsakaicin baki baki, hancinta ya yi fitting da fuskarta. Sanye take cikin rigar pajamas da zanin atamfa, siririya ce ta ƙarshe. Miƙewa ta yi ta kalli su Safura a wulaƙance, sannan ta juya wurin Ammi da ke ƙoƙarin ƙarasowa ta ce, "Earpiece ne a kunne na." Ta saka hannu cikin gyalen da ta yafa a kai ta ciro earpiece ɗin da ke manne a kunnenta. Ammi da fara'arta ta ce, "A'a Nasir, Benazir, ko ne a gidan namu?" Safura da gaba ɗaya ta tsure da ganin Ammi, kuma mamakin Laila ya ƙi bari ta ɗauke idanunta daga kanta. "Yes mamaki, ko ni Afra na yi." Ta ce earpiece take ji, but ga wayar ta can akan table. I guess da ta ciro earpiece a kunnen nata ba wani abu da ta jona ta connecting wanda har za ta ji waƙa da shi, har za ta ƙi jin amsar sallamar su. Saukar hannayen Ammi ta ji a jikinta, a take ta dawo hayyacinta. Rungume ta Ammi ta yi tana cewa, "Bena, kwana da yawa, muna ta saka ranganinki." Murmushi Safara ta yi ta ce, "Ammi, na so na zo amma Nasir ne baya bari na fita kwanan nan." Da sauri Nasir ya kallo Safura ta yi masa gwalo, ya yi mata signal za mu haɗu ne da ke later. Falo Ammi ta ja su suka zauna. Ammi ta riƙo hannun Safura, "Zo nan ke, muje ki ɗauko muku ruwa da lemo." Murmushi Safura ta yi ta ɗan kallo Nasir da ke zaune, shi ma murmushin yake yi.
Suna ƙoƙarin fita daga falon, Laila na sako kai ciki, wani irin kallo ta sakar wa Safura kafin nan ta raɓe ta shige cikin falon abinta. Wani ɗaki Ammi ta kai Safura ta ce ta zauna 'yata. Safura ta zauna a tsanake. Ammi ta riko hannayenta ta ce, "Na ga kamar kina ɗari ɗari da ni ko?" Safura ta ɗan saki fuska ta ce, "Haka haka nake wallahi idan na haɗu da sababbin fuska, kuma gashi ban saba da tarayyar ya da mahaifiya ba, shi yasa kika ga haka." Kallon ta kawai Ammi ke yi, ta shafa gefen fuskar ta yi. "Ba da mahaifiyarki kika tashi ba ne ko riƙon kaka ce ke?" Ta idasa maganar a zolayance. Murmushi Safura ta yi ta ce, "A'a, mahaifiyata ta daɗe da barin duniya, da matan kawuna na tashi." Jinjina kai Ammi ta yi ta ce, "Allah sarki, ita dai haka nan take jin ƙaunar yarinyar kuma tana jin ta tamkar banazir ɗinta. Kada ki damu, kin samu uwa daga yau, Allah ya kashe ya baki." Safura ta ɗauko ta kalle ta, kada mata kai ta yi. Safura ta saki murmushi, ita ma dai tana jin ƙaunar Ammin Bena. Ikon Allah, je just meet today fa, mu je zuwa dai readers. Da tire a hannunta ta shigo falon, fuskar ta a sake, in gaba ɗaya yanzu ba ta da wata damuwa, har ta ajiye tire ɗin da ke hannunta a gaban Nasir, amma bai ma kula da ta shigo ba. Da mamaki Safura ta miƙe ta zauna a kusa da shi. Ɗazun nan fa ta bar Nasir yana ta fara'ar shi, amma yanzu ta dawo ta iske shi haka, fuskar sa a ɗaure, ba wani annuri a tare da shi. He's lost in his talk. Dafa shi ta yi ta kira sunansa, "Nasir." A firgice yayi ya ɗago da kansa ya ce, "Yes, are you okay?" Ta tambaye sa, fuskar ta ɗauke da damuwa. Kada mata kai kawai yayi. Safura ta ɗan kalle sa na wasu 'yan minutes kafin nan ta sauko daga kujerar, ta duka ta zuba masa juice ta miƙa masa. Amsa yayi amma idan sa ba su gare ta. Saboda dai bata so ta dame sa da tambaya ne, but she sure akwai abin da ke damunsa. To me ke damunsa haka? Readers, can you guess? Ƙarar wayar ta ne ya dawo da ita hankalinta. Firgigit ta yi ta miƙar da hannunta zuwa gefen ta ɗauki wayar ta miƙe. Ganin lambar Najib ɗin ta yi ya sa ta kallon gefen da Nasir yake a zaune. He is still lost. Fita kawai ta yi daga falon ta shige ɗakin da ke ƙofar falon. "Hello Najib, yes, komai ya tafi lafiya? Yana tafiya, okay, za mu shigo gaida mami, ka faɗa mata ba wani matsala." "Aha, okay, take care, sai mun zo, bye." Ta kashe wayar. Lemon ta kasa na ƙasa ta lashe, sannan a hankali ta fara tuna yadda suka yi plan ɗinsu da Najib bayan ta sanar da masa Nasir ya ce za su je gida gaida iyayen Bena. Flashback. "What?" Safara ta faɗa da tsawa. Kallon ta Najib yayi a firgice yana ƙoƙarin yi wa mota key. "Mai ya faru?" Ya tambaya so seriously. Kallon shi Safara ta yi, idanunta tamkar za su zazzago. Yanzu ya za su yi kenan? What are we going to do now? Tell me, sister in-law, mai ya faru? Dago da idanunta Safara ta yi, sun fara canza launi saboda firgita da ta yi. Miƙewa Najib wayar ta yi kawai ya amsa, da sauri ya shiga karanta chat ɗinta da Nasir. "Come on, sister in-law, me abun damuwa a nan?" Hararsa Safara ta yi kawai. Najib ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Ya Nasir can be easily polite, kada ki damu. After all, iyayen sister in-law Bena sun san da yanayin da ake ciki a yanzu." Kallonsa kawai Safura ke yi, ganin kamar hankalin Safura bai kwanta da bayaninsa ba, sai kawai ya ja motar. Kasa magana ma Safura ta yi da ta ga bai nufi hanyar zuwa gidanta ba. Direct gidan Mami Najib ya nufa. Bayan ya yi parking ɗin motar ya jo ya kalli Safura ya ce, "Mu je ciki." Ba wani gardama Safura ta buɗe ƙofar motar ta fito, suka nufi cikin gidan main house. A falo suka tarar da Mami a zaune tana kallon Sunna TV. "My mami," Najib ya faɗa a nishaɗance. Da gudun sai ya ƙarasa wurinta akan kujera, rungume ta yi kamar wani ƙaramin yaro, ya ce, "I miss you badly, mami." Murmushi sosai Mami ta yi, ta shafa kansa ta ce, "Autan Mami, sannu da dawowa." Ƙarasowa Safura cikin falon ta yi da sallama ya sa Mami kallon sashen da ƙofa take. A Safura ce gidan? Sa Safura ta yi wurin Mami tana cewa, "I Mami, ina wuni?" Miƙewa Mami ta yi ta bawa Safuran monthly hug, sannan ta ce, "Hala wannan yaron ne ya sake rashin jin sa a school ɗin." Tana faɗar haka ta kai wa Najib rankwashi, yayi saurin janyewa yana dariya. Anti ce ta sauko daga sama tana cewa, "Parrot carrot, haka dawo, ina saƙona?" Ganin Safura da anti ta yi sai ta saki murmushi. "Safura, ashe tare kuke da mommy's boy?" Murmushi kawai Safura ta yi tana Ƙoƙarin zama a ƙasan kafet kusa da Mami ta gaishe da anti. Najib ne ya miƙe yana cewa, "Mami, ya Nasir na son ballo mana ruwa fa." Mami da anti suka kalli juna. Anti ta ce, "Sarkin sa ido, mai kuma ka kallo Nasir ɗin yayi?" Najib ya zauna ya sanar da su komai. Tafa kafaɗar Safra Mami ta yi ta ce, "Daughter, kada ki damu. Na yi maganar da amman Bena kuma sun san da komai. Don haka kada ki saka damuwa a zuciyarki. Kuma na yi miki alkawari zan kai ki har gidan iyayenki ki gaishe su." Sauke ajiya zuciya Safra ta yi. Back to reality. Sunanta ta ji Ammi ta kira daga waje. Da sauri ta fita daga ɗakin da take a tsaye, ta tarar da Ammi da Nasir suna magana. Ko maganar mai suke oho. Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Bena, ki zo maza ku tafi gida haka nan." "To kai," Safura ta faɗa ta zo wucewa cikin falon ta ɗan kalli fuskar Nasir, ya ɗan sake kaɗan yana magana da Ammi. Shigewa ta yi ciki ta ɗauko handbag ɗinta. Har bakin mota Ammi ta rako su, ta ce wa Bena, "Idan babanki ya dawo zan sanar masa zuwanku." Murmushi Safura ta yi ta ce, "To Ammi, a gaida min shi dan Allah." Ammi ta amsa da insha Allah kafin nan ta juya ta fice. Mota suka shiga kamar wasu kurame har nasu yayi ribas za su fice daga gate ɗin gidan. Laila ta shigo gidan sanye da doguwar riga, ta yafa gyale da leda a hannunta. Burki ya ɗan ja daidai inda Laila take kafin nan ya ja motar ya fice daga gidan speed ɗin gaske. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.